Muna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. End bad governance. Abinci ya yi tsada, wuta ta yi tsada, mai ya yi tsada, an toshe boda, komai yanda ka san za a iya ƙwace iskar da talaka yake sha a hana shi shaka. Duk wani ɗan ƙasa yunwa ya zama abokinsa. Umara'ukum yakhafuna ala imamatihim. Sarakunanku ba za su iya magana ba saboda yana jin tsoron rawaninsa. Yaushe zai iya fitowa ya ce wa gwamna ka saba, ka yi abin da ba daidai ba? Ya yi ta rawaninsa, sai dai ya sauka ranar ya sha jarmiyar ƙarshe a cikin fadansa kenan. Ulama'ukum tamma'un, malaman kuma kwaɗaita. Malamai sun zamanto makwaɗaita. Za a ba mutum magana, za a ba shi ɗan wani kasafi, zai zo ya hau mimbari ya yi ta faɗan ƙarya da gaskiya, duk halin da mutane za su shiga ba ruwansa. Duk ran da mutane suka fito, ta kanku za su fara, ta kanku za su fara. Malami, ka sani wakilin Allah ne kai, wakilin manzo Allah ne. Ka faɗi abin da Allah da manzo Allah yake so, ba ka zo kana ƙaryan banza a zuwa baka ɗan wani abin da la yusmin wa la yughni min ju'in, ka sa aljihunka ka kama hanya ka tafi, ka zo kana yaudaran al'umman manzon Allah ba. Wa siyasiyunakum bukhala, 'yan siyasan ku masu mulkin ku su kuma sun zamanto marowata, saboda da rowan ake samu a mulke ku. Sannan wa ammatun nasi juhala, mafi yawancin mutane kuma jahilai ne. To haka wannan abubuwa 10, tilka asharatun kamila, in ka haɗa su 10, abubuwan da ƙasar nan take fama da shi kenan. End bad governance, a ƙarasar da wannan mummunan gwamnati da ake ciki. Aka lissafo abubuwa da muke so guda 12. To abubuwa guda 12 nan duk ajiye su. Mu a arewacin Najeriya abubuwa uku zuwa huɗu muke buƙata, in an mana shi kenan an gama da mu. Abubuwa uku zuwa huɗu, sauran sa zo daga baya. Abu na farko abin da muke kwaɗayi a arewacin Najeriya, tsaro ya samu. Mu daina fita ana farautan mu kaman akuyoyi, ana ɗaura mutum a turke. Kaga mutum an fito da shi, in ba a yi belinsa ba, in ya kai wasu watanni sarƙa ya ci jikinsa, kafar ta yi tsutsa ko hannun ya yi tsutsa, sai dai a yanke. A kama 'ya'yan mutane a yi musu fyaɗe. Kana ji kana gani, akwai garin da a Najeriya za a iya zuwa, tafi ka tambayi mutanen Zamfara, za a iya zuwa a rubuto wa, kana zaune za a rubuto maka 'yarka budurwa muna buƙatar ta, ka turo ta. Baka isa ba, kawai sai ka tura. Wannan abin shi yake faruwa a ƙasar nan. To mu abin da muke faɗa, abu na farko, a kayar mana da rashin tsaro. Abu na biyu da muke roƙo, an ce an kulla boda, babu wata ƙasar da ba bodan ta a buɗe yake ba, a buɗe mana boda. Amerika ta fi ku noma, ta fi ku ci gaba. Kuɗin da Amerika take kashewa a iya ɓangaren noma ya fi ƙarfin duk bajet ɗin Najeriya. Amma Amerika ta buɗe bodanta, tana exporting, tana importing, tana fitarwa, tana shigarwa. Kuma ku buɗe mana boda, abin da muke roƙo kenan. Abu na uku da muke roƙon ku shine dala, a karya dala, dala a karya ta. Wannan tashin goron zabi da dala ta yi, cewa a bar naira ta ci gashin kanta, wannan abin yana kashe mutane. A karya dala. Yau da dala ita kadai za ta karye, sai kaga yadda abubuwa da dama za su sauko. Abu na uku, ai mu muka yi zaɓe, mu muka zaɓe ku, muka ce mun ji mun gani, har ma muka fito muka yi Muslim Muslim ticket. Ba haka ba ne? In faɗa har ni a mimbarin nan yanda nake tsaye na yi magana, na ce a yi Muslim Muslim a nan mimbarin na faɗa, kowa ya faɗa, an sani, malamai suka faɗa, an yi Muslim Muslim ticket, alhamdulillah kun hau. Abu na farko, kafin a shiga fadan shugaban ƙasa aka ce an cire tallafin mai. To muna roƙo a dawo mana da tallafin mai. Babu yanda za a yi mai ana sayan sa 850, wani guri 1000, wani guri 1000 da wani abu. Ina ake son mutum ya sa ran shi? Ba fa iya mashin ba ne ko mota suke amfani da mai, mai injin niƙa da mai yake amfani, me kaza za ka samu da mai suke amfani. Iyayen da mai yayi tsada, iyayen da rayuwa zai wa mutane tsada. Amma sai ga ministan information ya fito yana magana, yana cewa a yanzu mu wannan tallafin ma ai babu shi dama, abin da babu shi ta yaya za a yi dawo da shi? Oh, dama babu shi kuka cire shi, babu shi kuka cire shi. Mu muka zaɓe ku, mu muka ce ga abin da muke so ku yi mana da dukiyar mu. Dukiyar nan kan naku ne, daga gidajen ku kuka zo da shi, ba na 'yan Najeriya ba ne. To ku dawo da 'yan Najeriya kayansu. A dawo wannan duk zanga-zangan da ake yi, a dawo da tallafin mai, a buɗe boda, a karya dala, a samarwa da mutane tsaro. Tsakaninku da Allah yan uwa, idan mutum ya ci ya ƙoshi, yana cikin tsaro, rayuwa ta yi masa sauƙi, akwai wanda zai fita zanga-zanga? Akwai wanda zai sha'awan ya fita zanga-zanga? Wannan zanga-zangan ba santa ake ba, ba wanda zai ce yana son zanga-zanga. Haka kawai ana zaman lafiya, ka ci ka ƙoshi, ka je ka ce zanga-zanga, zanga-zanga a kan me? Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Zanga-zanga za ta iya zama mai amfani, za ta iya zama mai haɗari.
Yaushe zanga-zanga za ta zama mai amfani? Idan ta zama na an yi ta ba tashin hankali, ba sace kayan wani, ba fasa kayan gwamnati, ba doke-doke. Ku fita domin ku nuna wa gwamnati ga halin da kuke ciki, a ba ku tsaro ku fita. Wannan hatta constitution ya tabbatar muku da wannan. Amma yanzu kamar yadda abin da muka gani jiya, wasu sun fita zanga-zanga a Kano, a Jigawa, a Yobe, a Borno. Waɗannan yanzu duka an sa musu curfew 24 hours. Wasu aka yi amfani da su ko rashin son masu son zuciya suka fita, maimakon a yi zanga-zangar lumana, kawai suka fita suka kama fashe-fashen kayan gwamnati, suka kama kone-kone. Aka je garin Kano, in ka je garin Kano, har da wanda suka shiga cikin ministry na Audu Bako, suka je suka kama kona motocin mutane. Wannan shine zanga-zanga. A nan bayan shugabanni ana faɗan zaluncin su, to ka sani wanda ya fita domin dan ya kawar da zalunci, baka isa kuma ka fita da yin zalunci kuma Allah ya sa maka ido ba. Ku ga kayan mutane, store ɗin mutane ku fasa, sunan wannan abin zalunci. Allah ba zai bar ku ba, Allah zai karya masu yin zanga-zanga. Da haka mu maganar mu lokaci ɗaya da muke faɗa a baya, in har za a yi zanga-zanga to a yi ta lumana. To amma daga jiya waɗanda suka fito suka yi wannan abin, to ku sani sun karya ruhin zanga-zanga. Kuma yanzu mu shawaran da muke ba wa mutane ya rage ka ɗauka. Gwamnati ta samu dama a hannunta, da wanda ba su son zanga-zanga sun samu dama a hannunsu, ta yanda kana fita yanzu in ka je aka kashe ka, kai ka jawo, kai ka jawo. Don haka stay at your home safe, kawai ka zauna a gidanka cikin kwanciyar lafiya, ka yi haƙuri. Wanda suka ɓata muku zanga-zanga sun riga sun ɓata ta, yanzu an riga an karya manufanta. Wasu sun fita suna sace-sace, suna fasa shagunan mutane, suna ɗiba dukiyoyin mutane. Waɗannan sun riga sun ɓata su. Kuma dama yanzu gwamnati, alhamdulillah, sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Dama ba kwa son a yi zanga-zanga, sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Amma akwai magana ta gaskiya da za mu faɗa ƙwaya ɗaya. Wannan maganar za ta yi wa wasu daɗi, ba za ta yi wa wasu daɗi ba, musamman daga cikin malamai, malaman gwamnati. Ku sani, wallahi tallahi ba fata muke yi ba, in wannan abin ya ci gaba a ƙasar nan da irin wannan yanayin, ana zuwa ana takura mutane ba su ji sauƙi a rayuwansu ba. In mutane ba su ji sauƙi a rayuwansu ba, wallahi za su fito su yi muku zanga-zangan da babu sanarwa. Hali ne kawai zai matsa su, zaka ga kowa ya fito nan kuma sai abin da Allah ya gani, sai abin da Allah tabaraka ta'ala, astaghfirullah, sai abin da Allah tabaraka ta'ala ya shirya. Mutane za su fito su yi zanga-zanga. Shawara da za mu ba ku guda ɗaya shine, duk wanda ya san bai fita ba, in ka je ka ga akwai gurin da ake yin na lumana kuma hukuma ta yadda da shi, ka shiga. In babu na lumana, ka kiyaye lafiyan ka, ranka ya fi maka komai. Ka yi haƙuri ka zauna a gida, ka yi haƙuri ka zauna. Dan yanzu suna da daman da in harbe ka aka yi, an harbe ka a banza, za a ci an daga rikici. To kai ƙoƙari ka tana da ranka, ka tana da numfashinka. Wasu marasa zuciya, marasa kishi daga 'yan siyasa, daga cikin al'umma sun bata manufar zanga-zangan. Don haka kowa ya yi haƙuri ya zauna a yanda yake. Amma muna yi wa gwamnati kashaidi, in an ci gaba da tafiya irin haka, ran da mutane suka fashe ba mai iya tsare su. Sannan abu na gaba, halin da ake ciki, gwamnatin tarayya ta fito ta ce ta raba shinkafa kowace jiha tirela 20, an bata tirela 20. Da aka tashi rabon nan, alal akalli kar ku raina wa mutane hankali. Bayan da za a ce an ɗauki Niger Delta an bata tirela 20, a ɗauki Kano a bata tirela 20. Kano ta ninka Niger Delta so uku. Ya zamana kuma an haɗa su daidai, an ba wannan tirela 20, wannan tirela 20. Wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma abin da zai baka takaici, gwamnoni ku ji tsoron Allah. Tirelolin da aka zo aka raba muku, me kuke yi da shi? Yanzu da Allah ga anan anguwan, ina neman duk wanda ya samu a gidajen da suka samu abin da aka raba na gwamnati, da Allah yana son ya daga hannu. Waye ne yana zaune a gida aka kawo masa, aka ce wannan shinkafan da shugaban kasa ya ce a raba ne? Ba wanda zai iya daga maka hannu. Kai ba a kawo maka ba, makwabcinka ba a kawo masa ba, ba za ka iya nuna mutum ɗaya ka ce an kawo masa wannan shinkafan ba. Me kuka yi da ita? Ku fito ku raba wa mutane. In wasu ayyuka ake fama da shi, akwai dan maulan mu Shaitan Usman Bauchi, Alhaji Shehu, ya faɗa ya ce gwamnoni ku yi haƙuri, wannan gine-gine da ake yi da gyare-gyare da ake yi, ku yi haƙuri, yanzu mutane suna cikin yunwa, ku fara gyara musu cikinsu. A tsayar da wani gine-gine da aikace-aikace, a ga mutane sun ci abinci sun ƙoshi tukunna. Don haka wannan abinci da ake rabawa, a ina aka raba, suwa aka ba suka raba? Sai ka ji an ce an ba sarki buhu kaza, an ba kwamishina kaza, an ba wane kaza. Waɗannan su ne aka ce a ba su shinkafa? An san waɗanda aka ce a ba wa shinkafa. A kama alƙunutu a yi ta yi carbi, kowa ya komo riƙe carbi, ku yi ta istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Kowa ya riƙe istighfari, a yi ta istighfari, a yi ta addu'a, Allah ya gyara mana shugabanni.
Allah ya seta zuciyansu, Allah ya ganar da su halin da talaka yake ciki, albarka Annabi. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba su ikon yi mana adalci. In ba za su yi mana adalci ba, Allah ka kawar mana da su, ka kawo mana wasu.